Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Gwamnatin tarayyar Najeriya za ta gina wasu jirage masu nisa bayan ta yi haɗin gwiwa da wasu kamfanoni na ƙasar China. Hukumar kula da gidajen ajiya da gyaran hali a Najeriya ta ƙaddamar da farautar wasu mutane bakwai da suka ɓalle daga gidan yari na Keffi. Hukumar hana cin hanci da rashawa ta EFCC ta saki tsohon gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal. Yayin da ƙungiyoyin manyan makarantu a Kaduna ke shirin tafiya yajin aiki inda suka baiwa gwamnatin jihar kwana 7. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Laraba 19 ga watan Safar shekara ta 1447 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 13 ga watan Agustan shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su. Da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Gwamnatin tarayyar Najeriya tare da kamfanonin Desadel Nigeria Limited da China Liaoning Petroleum Investment sun shirya fara aikin samar da jirgin ƙasa mai saurin gaske a Najeriya da kuma layin dogo mai tsawon kilomita 4,000 wanda zai ratsa jihohi guda shida. An bayyana haka ne a lokacin da kamfanonin suka gabatar da takardar shaida ta kuɗin aikin da darajarsu ta kai dala biliyan 60 ga sakataren gwamnatin tarayya Sanata George Akume da aka gudanar a Abuja. A cewar shugaban kamfanin Desadel Nigeria Limited Samuel Oko, wannan dai mataki ne na farko wanda aikin zai haɗa da Legas, Abuja, Kano da Fatakwal, wanda zai shafe tsawon kilomita 1,600 kuma za a kammala shi a matakai daban-daban cikin shekaru 3. Akume ya ce za a binciki takardar shaidar kuɗin domin tabbatar da sahihancinta da adadin kuɗin domin bin ƙa'idar gwamnati wajen gudanar da irin wannan yarjejeniya. Ya ƙara da cewa gwamnatin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ta ɗauki matakai domin sauƙaƙa harkokin kasuwanci da sufuri a ƙasar, tare da tabbatarwa da masu saka hannun jari cewar Najeriya a shirye take idan suka wato idan su ma a shirye suke. Ministan Sufuri Sa'idu Alƙali ya ce aikin zai dace da manufar ma'aikatarsa ta samar da sufuri mai amfani wato mai aminci, arha da jawo hannun jari ga ƙasashen duniya. A nasa ɓangaren, ƙaramin ministan albarkatun man fetur da ɓangaren iskar gas ya tabbatar da cewar masu saka hannun jari a Najeriya na da isasshen iskar gas domin aikin, inda ya bayyana cewar ƙasar na da aƙalla tiriliyan 210 na tanadin iskar gas da ƙarin tiriliyan 600 a ƙarƙashin teku. Haka kuma daraktan hukumar kula da ayyukan ababen more rayuwa Dr. Jobson Ewalefoh ya bayyana cewar gabatar da takardun shaidar kuɗin wajibi ne a irin wannan manyan ayyuka, kuma mataki na gaba shine tantancewa da tabbatar da yiwuwar aikin. A nan kuma hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC a Najeriya ta saki tsohon gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal bayan wato tsare shi da ta yi. Kwana guda tsohon gwamnan ya shafe a hannun hukumar domin amsa tambayoyi bisa zargin almundahanar sama da naira biliyan 189 a yayin da yake gwamna a jihar. Tambuwal dai ya yi gwamna a jihar Sokoto daga shekarar 2015 zuwa shekarar 2023.
An kama Tambuwal ranar Litinin da ƙarfe 11:30 na safe bayan da ya je ofishin domin amsa tambayoyi kan tuhumar da ake masa. Jami'an sun saki Tambuwal a jiya Talata yayin da suke ci gaba da gudanar da bincike akan zargin. Sai dai sun karɓe fasfo ɗinsa na tafiye-tafiye wanda jami'an suka riƙe a wajen su. Zuwa yanzu dai jami'an ba su yi bayani a hukumance kan komawa, wato kamawa, tsarewa da kuma tuhumar da ake yi wa tsohon gwamnan ba. Yayin da jam'iyyar PDP ke ganin hakan a matsayin wani makami da jam'iyya mai mulki ke amfani da shi wajen musgunawa 'yan jam'iyyar adawa tare da tilasta musu komawa cikin jam'iyyar APC. Matatar mai ta Dangote ta sake rage naira 30 kan kowace lita akan yadda take siyarwa da abokan hulɗarta. A halin yanzu matatar ta koma sayar da man fetur akan naira 820 maimakon naira 850 da take siyarwa a baya. A wata sanarwa da mai magana da yawun matatar Anthony Chiejina ya fitar, ya ce ragin ya fara ne tun daga jiya Talata 12 ga watan Agustan shekarar da muke ciki. Ya ce an yi ragin ne da nufin tabbatar da ci gaba kamar yadda suka alkawarta wa ƙasar a baya, tare da sake tabbatar da cewar ba a samu tsaiko ko koma baya wajen jigilar man fetur ɗin da ake yi a faɗin ƙasar ba. Matatar ta ce ta samar da motoci masu amfani da iskar gas da za su dinga dakon man fetur zuwa sassan Najeriya, wanda ake ganin hakan zai sauƙaƙa wajen ƙara saukar da farashin man fetur a ƙasar. A kwanakin baya ne dai aka dinga yaɗa labarin cewar matatar ta ƙara farashin litar mai tare da dakatar da ayyukanta, sai dai daga bisani matatar ta musanta. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka a Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya, INEC reshen jihar Kano, na sanar da al'umma cewar a ranar Asabar 16 ga watan Agustan shekarar 2025 za a yi zaɓen cike gurbi na majalisar jiha a ƙananan hukumomin Bagwai da Shanono. Kuma a dai wannan rana za a ƙarasa zaɓen kujerar majalisar jiha a ƙaramar hukumar Gari, wanda ya shafi akwatuna guda 10 ƙarƙashin mazaɓu bakwai. A mazaɓar Shuwaki akwai akwatin Jigawa Bulbula mai lamba 011, sai mazaɓar 'yan daɗi da za a yi zaɓen akwatin 'yan kifi mai lamba 013. A mazaɓar garin Sheme kuwa akwai akwatin Kesawa mai lamba 008. A mazaɓar Gwarmai akwai akwatin Kuka Gari mai lamba 009. A mazaɓar kasuwar Kuka akwai akwatin Joɗa mai lamba 008, sai akwatin Joɗa ɗan totan mai lamba 009, sai ɗan totan mai lamba 002. A mazaɓar Matan Fada akwai akwatin Falle Galadanci mai lamba 007. A Shamakawa kuwa akwai akwatin Kunyawa Gari mai lamba 005, sai akwatin Shamakawa cikin gari mai lamba 009. Ku sani, waɗanda ke da katin zaɓe ne na dindindin kaɗai suke da damar kaɗa ƙuri'a a yayin zaɓen. Ku kauce wa ɗaukar makami ko tada fitina kafin zaɓe, yayin zaɓe har ma da bayan zaɓe. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya, INEC, reshen jihar Kano. Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyan bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25, haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10, sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku sha'afa, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne wanda za ku iya tallata hajar ko za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Haɗaɗɗiyar ƙungiyar manyan makarantu a jihar Kaduna sun baiwa gwamnatin jihar kwanaki guda 7 domin cika alƙawuran da suka yi a tsakani ko kuma su tsunduma yajin aiki. Ƙungiyoyin sun yi barazanar tafiya yajin aikin daga ranar 19 ga watan Agusta da muke ciki matuƙar gwamnatin jihar bata cika alƙawuran da suka ƙulla yarjejeniya a tsakaninsu ba. Ƙungiyoyin manyan makarantun su shida ne suka yanke hukuncin hakan bayan wani zama na masu ruwa da tsaki da suka gudanar jiya Talata. Daga cikin batutuwan ko da buƙatun da suka nema akwai batun ƙara wa'adin shekarun aiki zuwa shekara 65 da suke so a saka dukkanin malamai da ma'aikatan manyan makarantu a jihar. Takardar da suka fitar mai ɗauke da sa hannun shugaban haɗakar ƙungiyar Comrade Usman Shehu Suleiman da sakataren ƙungiyar Comrade Abubakar Yusuf sun buƙaci a sake duba tsarin albashin malaman da kuma ma'aikatan manyan makarantun. A cewar su, matuƙar gwamnatin bata ɗauki matakin cikin gaggawa ba a cikin wa'adin da suka ba su, za su tsunduma yajin aiki a dukkanin manyan makarantu a jihar. Hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa a Najeriya NCDC ta buƙaci gwamnonin jihohi da su ɗauki matakin gaggawa yayin da ake ci gaba da samun labarin ci gaba da bazuwar cutar lasa a jihohin Najeriya. Hukumar ta ce ana ci gaba da samun rahotanni na ƙaruwar yaɗuwar cutar musamman a jihohin Ondo, Edo da Taraba. Mutane 9 aka sake samun waɗanda suka kamu da cutar, wanda hakan ya nuna yadda cutar ke ci gaba da bazuwa. Hukumar ta ce zuwa yanzu akwai mutane 836 daga jihohi 21 kuma ya shafi ƙananan hukumomi 105 na Najeriya waɗanda aka samu ɓullar cutar. Idan kuwa aka kwatanta da shekarar 2024 makamancin wannan lokaci, cutar ta ƙaru da kaso 18.7 daga kaso 17.3 da aka samu a bara irin wannan lokaci. Sai dai daga cikin waɗanda suka samu wato suka kamu da cutar na kwanan nan babu wani jami'in lafiya a ciki. Haka kuma mutanen da ke tsakanin shekara 21 zuwa 30 ne suka fi kamuwa da cutar, mafi yawa daga ciki maza ne. Hukumar ta buƙaci jihohi da su ɗauki matakan da suka dace domin ganin sun daƙile ci gaba da yaɗuwar cutar. Daga Keffi ta jihar Nasarawa kuwa, hukumar kula da gidajen ajiya da gyaran hali a Najeriya ta sanar da ƙaddamar da farautar mutane 9 waɗanda suka tsere daga gidan. Tun da farko dai mutane 19 ne suka wato mutane 16 ne suka tsere daga gidan ajiya da gyaran hali na Keffi a jihar Nasarawa, yayin da suka raunata wasu jami'an. Rahotanni sun ce mazauna gidan sun jikkata jami'an da ke bakin aiki inda suka gudu. Mai magana da yawun hukumar a Najeriya, Umar Abubakar, ya tabbatar da faruwar lamarin, wanda ya ce tuni suka ƙaddamar da aikin farautar waɗanda suka tsere. Ya ce jami'an su 5 aka jikkata yayin da 2 ke cikin mawuyacin hali. Sannan waɗanda suka gudu sun kai su 16, sai dai an kama 7 daga ciki. Ya ce waɗanda suka gudun mutane 9 an baza koma domin sake kamo su, sai dai jami'an nasu waɗanda suka jikkata tuni aka kai su asibiti domin ba su kulawar gaggawa.
Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na rana a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tayar da taimakon Amina Abdulrahman Hassan, Ummu Salama Murtala Muhammad, ni da na karanta Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu ni lafiya.